Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel. Inda za mu fara karanto muku sabon littafin mai suna Saifuddin na marubuciya Bili Giro, wanda ni Maman Hanif zan rinƙa karanto muku. Da fatan zai nishaɗantar da ku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Kuka yake sosai gurfane a gun wani ƙabari, wanda yanayin kukan nasa zai tabbatar maka cewa haƙiƙa ya yi babban rashi. Musamman yanda idanuwansa suka kumbura suka yi wani jajir, yanda duk wanda ya kalle shi dole sai nashi idanun sun ciko da ƙwalla saboda tausayi. A nan gurfanen da yake ne wani ya zo, shi ma sai kuka yake, ya tada shi ya rungume shi sosai a jikinsa. Sai rarrashinsa yake yi yana ba shi magana. Amma sam ya kasa daina kukan har sai da ya ja shi suka fita daga maƙabartar. Kafin faruwar haka, tsaye yake gaban madubi ɗaure da farin towel a ƙugunsa yana taje sumar kanshi. Wanda kallo ɗaya za ka yi mishi kasancewa haɗaɗɗen guy ne, first class. Sam bai aje kanshi kusa ba, sosai yake matuƙar ji da kanshi saboda Allah ya yi shi mai tsananin kyau. Shi ya sa sosai kyawawan 'yan mata ke rububi a kansa, amma sam baya kula su. Mace ɗaya kawai yake kulawa, wato Sophie. Wata classmate ɗin shi ce da suka yi karatu tare a London, wacce yanzu haka tana nan Najeriya ta biyo shi. Bayan ya gama taje sumar kanshi ne ya tafi Bayan ya gama taje sumar kanshi ne ya tafi da kum ɗin yana ƙara kwantar da sajen fuskar shi da ke kwance luf farar fatar shi, wacce tamkar ka taɓa jini ya fito. Sai da ya feshe jikinsa da body spray sannan ya nufi kan gado inda ya ajiye kayan sawar shi da ya ciro. Ya zauna tare da cire towel ɗin jikinsa ya cillar gefe, ya janyo guntun wandonsa fari ƙal ya saka, sannan ya saka dogon wandonsa. Shi ma fari ƙal. Rigar ciki baƙa ya yi tucking ɗinta da baƙin belt. Ya saka necktie fari ga fararen safarsa. Ya fito dai tsaf da shi, ya sake fesa turare, ya ɗauki briefcase ɗinsa. Ya fito bai zarce ko ina ba sai ɓangaren iyayen shi. Ya samu mahaifiyar tashi ta fito daga kicin tana jera breakfast kan dining. A nutse ya gaida ta, fuskarsa ba yabo ba fallasa. Bayan ta amsa ya ce, "Ni zan tafi." Da sauri ta kalle shi ta ce, "Breakfast ɗin fa, ga shi har na kammala haɗa komai, ka ɗan tsaya mana ka ci ko kaɗan ne." Ya ce, "No Umma, sauri nake yi." Ba tare da ya jira me za ta ce ba ya sa ƙafa ya fita abin shi. Ta bi shi da kallo kawai tana mamakin yau ko abbansa bai je ya gaida ba, ko lafiya? Nan sai ga abban nashi ya fito cikin shirinsa tsaf na fita. Ta kalle sa ta ce, "Kar dai kai ma fita za ka yi hakan nan ba za ka ci komai ba, kamar yadda Saifuddin ya fita." Bai ce komai da ita ba sai ɗan murmushi ya haɗu da girgiza kansa a lokacin da ya ji tashin motar Saifuddin. Kana ya ƙarasa gun dining ya ja kujera ya zauna yana faɗin, "Hala Saifuddin ya ce miki wani abin da zai fita." Umma ta ɗan janyo plate za ta fara serving nashi ta ce, "Ce min ya kawai sauri yake." Abban ya ce, "Haka dai ya gaya miki, amma ba wani sauri da yake, da akwai dalilin da ya sa baya so mu haɗu." Umma ta ce, "Shi Saifuddin ɗin?" Ya ce, "Shi ɗin, yaron da ko kaɗan baya so in masa zancen aure, amma jiya sai gashi na gan shi da wata baturiya a ofis ɗin shi, yanda na gansa abin takaici, matsayinsa na musulmi yana biye mata kan lalaci irin nasu na Turawa." Numfashi Umma ta fitar sannan ta zauna a hankali tana kallon Abba, wacce da alama ta san Saifuddin na tare da Sofi ba yau ba. Amma sai ta ce, "Kana nufin yanzu Saifuddin duk jiji da kanshi yana kula 'yan mata?" Abba ya ce, "Hmm, Maman Yusra kenan, ai duk namijin da kika ga baya kula mace to ba lafiyarsa ƙalau ba. Amma irin kulawar da ake so shine namiji ya nemi mace da son aure, ba irin shiriritar da na ga Saifuddin ya ɗauko da wacce sam aure ba zai taɓa shiga tsakaninsa ba. Don haka wallahi sam ba zan yarje masa wannan shashancin ba. Ni aure zan masa ko yana so ko baya so." Yana kaiwa nan ya fara cin abincin da Umma ta zuba mishi. Umma da ke kallonsa ta yi shiru bata sake cewa komai ba. Sai abinci ta zuba a kanta ta fara ci cike da tunanin yadda za ta shawo kan Saifuddin ya rabu da Sofi. Don ko kaɗan ba ta son hulɗarsa da ita, shi ya sa ma ba ta so Abban ya san da ita. Sai da yamma liƙis Saifuddin ya sake dawowa ɓangaren su Umma, sanye da ƙananun kaya a jikinsa, rigar fara ce tas mai guntun hannu.
Rubutun jikinta baƙi ne manya da aka rubuta "Be strong". Wandon kuma fari ne tas kwata wanda duk da cewa fuskarsa ba annuri amma ya yi matuƙar kyau. Sai ƙamshi ke fita a jikin shi saboda mutum ne shi da sam baya wasa da turare. Yana son ƙamshi sosai a rayuwar shi. Shi yasa jininsa ya haɗu da Sofi, don haka take ita ma koyaushe cikin ƙamshi take. Umma da ke zaune kan kujera, hannunta riƙe da littafin addu'o'i. Ta kafa ido a kansa har ya ƙaraso ya zauna a kusa da kujerar da take zaune. Still fuskar nan tasa ba annuri, ya kalle ta ya ce, "Umma, na dawo." Ya ce, "Umma, zan tafi Ingila." Umma ta ce, "Me yasa?" Ya ce, "Kamar yadda suke buƙata." Ta ce, "Kana nufin ka ce ka karɓi tayin su ka koma can da aiki ka bar asibitin mahaifinka? Yi Saifuddin?" Ya ce, "I." Da mamaki ta ce, "Saboda me?" Muryarsa a hankali can ciki ya ce, "Abba ya sa min ido, Umma, ni kuma ba na so." Umma ta numfasa ta ce, "Saifuddin kenan. Idan abbanka bai sa maka ido a kan rayuwarka ba, to wa kake so ya kula da rayuwarka, ya nuna maka hanyar da ta dace ka bi? Iye?" Shiru ya kamar bai ji me ta ce ba. Ta ci gaba da cewa, "Saifuddin, kai fa musulmi ne. Bai kamata dan ka yi karatu a ƙasar Turawa ba ka zo kana yin irin halayensu marasa kyau. Sannan kuma ai maka magana ka jawo shi. Ka sani fa ko kaɗan abbanka bai ji daɗin yadda ya same ka a ofis kai da Sofi ba. Dan na san ba makawa ita ce ya gan ku tare tunda ya ce min baturiya." A gubule ya ɗan guntun tsaki ya ce, "Umma, ba fa wani abu ya gan mu muna yi ba. Jos kawai ya ganta a kan cinyata muna magana, shine kawai ya balbale ni da faɗa. Wai kar ya ƙara gani na da ita. Haba Umma, dan Allah." Umma da ke kallonsa ta ce, "Saifuddin, yanzu kai a ganinka ba komai ba ne abbanka ya ganka da mace kan ƙafafuwanka? Saif, ai ko matarka ce dole ka ɗan ji kunya, bare Sofi wacce." Dafe kansa ya saboda maganar ta ishe shi, ya ce, "Umma, please a daina zancen nan haka, ya isa. Ni yunwa nake ji, tun safe ban ci komai ba." Ba yanda Umma ta iya sai ce masa tai, "Shikenan, me kake so ka ci?" Ya ce, "Abu mai ɗan nauyi da zan iya ci." Na Umma ta tashi a hankali ta je gun dining wacce dama ta kammala girkinta na yamma. Ta ɗebo masa tuwon semo ne da miyar egusi wacce ta ji naman rago sosai. Ta haɗo mishi da ruwan lemo ta kawo mishi, ya karɓa tare da mata godiya, sannan ya fara ci. Da daddare Umma da Abba suna zaune a falo suna kallon labarai. Abba ne saman kujera, Umma kuma tana zaune a ƙasa manne jikin kujera. Yayin da wata yarinya da ba za ta wuce shekara 5 ba, wato wacce ake kira da Yusra, tana kwance kan ƙafafuwanta tana bacci. Umma na faman shafa jikinta a hankali. Abba ya gyaran murya yana mai kallon Umma ya ce, "Maman Yusra, wata magana nake so mu yi." Umma ta kalle sa ta ce, "To Allah ya sa ba wani abu ba ne, Alhaji." Ya ce, "Ba wani abu ba ne, so nake ki amince na haɗa auren Saifuddin da Zara." Umma ta numfasa ta ce, "Tabɗijan. Saifuddin da Zara fa ka ce, Alhaji?" I, ya ce, "Haka na ce, ko an yi wa Zara miji ne ban sani ba." "A'a, ka san ba za mu a fara ba, baka ji ba. Amma dai ka san sam Saifuddin ba zai taɓa yarda ya auri Zara ba ko?" Abba ya ce, "Zara ba ta da wani aibu da Saifuddin zai ce ba zai so ta ba, tunda gwargwado dai ta yi karatu har ta gama firamare." "To Alhaji, ka san fa Zara gaba ɗaya a ƙauye ta yi rayuwarta. Zuwanta birni jefi-jefi ne." Abba ya ce, "Ai shi yasa na ce ta dawo nan da zama. Don ki wayar mata da kai. Na kuma sa ta a university ta ci gaba da karatu. Sannu sannu har su zo su saba da ita da Saifuddin kafin na sa lokacin aurensu." Umma ta ce, "Gaskiya Alhaji, kawai da ka ba shi zaɓi ya kawo wacce yake so. Dan ba na tunanin Saifuddin zai taɓa sakar wa Zara fuska har su kai ga sabawa da juna. Bare har a ce aure ya shigo tsakaninsu. Abin da kamar wuya." Ya ce, "Maman Yusra, ba wani zaɓi da zan ba shi. Zara nake so ya aura, don haka abin da kawai nake so da ke shine gobe ki shirya ki je Rimin Dako ki zo da Zara. In ya so sai ki yi wa Inna bayanin komai, na san in ta ji ba za ta ki ba. Ban sani ba ko dai ke ba kya son Zara ta auri Saifuddin ne." Umma ta ce, "Ba haka ba ne Alhaji, ai Zara in ta ji na san ba ƙaramin farin ciki za ta yi ba. Dan sosai tana son zaman birni, a duk lokacin da na je sai ta biyo ni." Ya ce, "To ai duk ke ce, tun tana ƙarama ba yanda ban yi ba kan ta zo nan.
Tare da mu ta zauna kika ƙi, alhalin yarinya na so. Ɗan murmushi Umma ta ce, Alhaji kenan. Ai dai yanzu komai ya wuce, Allah ya nuna mana gobe lafiya sai in je in taho da ita ɗin. Ɗauke da murmushi Abban ya ce, amin, Allah ya kai mu. Washe gari tun safe wajen ƙarfe 7 na safe Umma ta kammala shirin tafiya ita da Yusra. Direba ya ja suka tafi garin Rimin Dako, wato wani ƙauye da ke cikin ƙaramar hukumar Bagwai da ke can cikin jihar Kano. Awar su 2 kan hanya sannan suka isa garin. Gida ne ɗan ƙarami suka faka motarsu a gun. Umma ta shiga daga ciki janye da Yusra a hannunta, ta samu wata yarinya da ba za ta wuce shekara 17 ba. Tana duƙe a gaban murhu tana hura wuta da iskar bakinta. Wacce tana ganin Umma ta zo a guje ta rungume ta cike da murna tana faɗin, oyoyo innan birni. Sanninki da zuwa. Kasancewar su Fulani ne, Hausarsu ma bata ishe su a baki ba. Umma da ke kallon ta ɗauke da murmushi ta ce, yauwa Zara, ina mutan gidan suke ne? Na ji shiru kamar ba kowa. Zara da ta kama hannun Yusra tana washe baki ta ce, kawu baya nan, ya je gurin kiwo. Dije kuma ta je ɗiban ruwa, wato ‘yar kawunta wacce suke tsara. Ta ci gaba da cewa Mama Asabe, wato mahaifiyar Dije, yanzu ta shiga bayi. Inna kuma kakarta kenan tana daga ciki kindirmo take damawa. Murmushi Umma ta yi za su ƙarasa daga ciki Zara ke tambayar ta, Nusaiba fa? Ya na ga Yusra da ita kawai aka zo? Umma ta ce Nusaiba ba ta nan, tana Kaduna, ta je musu hutu. Ta ƙarashe maganar ne daidai da sun shigo ɗakin Inna, wanda ɗan ɗaki ne da aka yi shi kamar bukka, sai mutum ya duƙa tukunna zai iya shiga. Wacce ake kira da Inna tana zaune a tsakar ɗakin, ƙwarya a gabanta tana dama kindirmo kamar yadda Zara ta ce. A'a, maraba, maraba da mutan birni, yau ku ne a garin? Cewar Inna wacce ta yi maganar tana washe baki tana kallon Umma. Yayin da Umma ta zauna kan ɗan ƙaramin gadon karan da ke cikin ɗakin tana faɗin, mu ne Inna. Mun same ku lafiya? Ta ce lafiya lau, ya mutan birni, kowa lafiya? Duk suna lafiya, Alhaji ma ya ce a gaida ki da jiki da kuma lafiyar ƙafafu. Ya aka ji da jiki da kuma lafiyar ƙafafu? Inna ta ce wallahi alhamdulillah, jiki ya yi sauƙi. Ƙafafu kuma sai sauƙi. Tunda na fara shafa wannan maganin da kika kawo min kwanaki. Ta ce to Allah ya ƙara sauƙi. Inna ta ce amin. Yayin da take kallon Yusra wacce ta zo gurinta ɗauke da murmushi ta zauna kusa da ita tana kallon yadda Inna ke dama kindirmo. Inna da ke kallon ta ce ko kin iya in baki ki ƙarasa damawa? Da sauri Yusra ta gyaɗa mata kai alamar i. Inna ta lakace hancinta cikin yanayin wasan jika da kaka. Ta ce to na ƙi ɗin. Salon ki mana jagwalgwalo mu kasa sha. A shagwaɓe Yusra ta kama ludayin ita sai Inna ta bata ta dama. Umma da ke kallon su ta yi murmushi bata ce komai ba sai kallon ɗakin take. Sam ba ta son ganin ɗakin nan haka. So take ta ga komai na zamani a ciki. Wacce tuni ba yanda bata yi ba kan Inna ta bari a gyara musu gida. A sauya musu komai na zamani, amma ta ce a'a, ita ba ta son rabuwa da abubuwan gado. Inna ce ta katse mata shirin da cewa ni kuwa ina Nusaiba? Umma ta ce ai Nusaiba tana Kaduna, ta je musu hutu. Inna ta ce ayyo, wannan karan ba mu aka zo wa hutun ba kenan. To Fadima, je kawo wa innarki ruwa mana ta sha. Umma ta ce a'a, ni ba na jin ƙishi. Kindirmo dai zan sha, sannan tare nake da Audu direba yana waje a ƙofar gida. Zara, ɗauko kwanon shan ruwa a zuba masa, sannan ki ɗauki tabarma da ruwa a kofi ki kai masa kafin a gama abinci. Na ga yanzu aka ɗora. Nan Zara ta ɗauko kwanon shan ruwa mai kyau mai murfi da kuma silver cup shi ma mai murfi, ta je waje ta ɗauraye ta kawo ma Inna. Dan nan ta nufi lungun inda ake ɗebo ruwa. Akwai randa a lungu nan cikin ɗakin da ke ɗauke da tsafta. Ta ɗebo ruwan, ta ɗibar mishi ruwan, sannan ta ɗauki kindirmon da Inna ta zuba mishi. Ta ɗaura kwanon a ka ta fita riƙe da sabuwar tabarmar da ta ɗaukar mishi. Nan Umma ke sanar da Inna dalilin zuwanta. Sosai Inna ta ji daɗi wacce ba musu ta amince da zancen don ita farin cikinta ne jikarta ta yi aure a birni. Ko da Zara ta dawo aka sanar da ita har tsallen murna ta dinga yi, za ta koma birni da zama. Sai dai ba a gaya mata cewa aure za a yi mata ba idan an kwana biyu. Bayan sallar la'asar tuni Zara ta kammala haɗa komai nata na tafiya. Har ban kwana ta je ta da 'yan uwanta da abokan arziki.
Da za su tafi har kuka Dije ta yi Zainab za ta tafi ta bar ta. Ko da suka iso Kano sai kiraye-kirayen sallar magariba ake yi. Kai tsaye Umma ta kai ta ɗakin da za ta zauna, wato ɗakin Nusaiba. Bayan sun yi sallah Umma ta kai ta gurin Abba suka gaisa. Washe gari da safe Umma da kanta ta je kiran Zara ta ce su zo su yi breakfast. Suna tafe kafin su ƙarasa gun dining ta nuna mata Saifuddin da ke zaune shi kaɗai kan dining. Yana cin breakfast ɗinsa. Dan shi haka yake, idan yana jin yunwa baya iya jiran kowa. Ta ce yayanki ne, in mun je ki gaida shi. Amma baya son surutu, don kar ki ja shi da surutu ya ja haushinki. Zara ta ce to amma waye shi da baya son surutu inna? Ko shi ne wanda ke yin karatu a waje? Ta yi maganar ne tana mai kallon Umma. Umma ta ce mata i shi ne. Ta ce inna ya ma sunan shi, ni mantawa nake. Shiru Umma ta yi bata amsa mata ba saboda sun ƙaraso gun dining. Sai ja mata kujera da ke duban Saifuddin ta yi. Ba musu Zara ta zauna kamar yadda Umma ta mata nuni, wacce tana zama ta karkata kanta tana leƙen fuskar Saifuddin da kansa ke duƙe, gaba ɗaya hankalinsa na gun cin abinci. Bai ko ji motsin isowarsu gurin ba. Sai jin maganar ta yi kamar daga sama ta ce, "Sannunka, ka tashi lafiya? Fadima sunana, kai fa ya sunanka?" Da saurinsa ya ɗago sexy eyes ɗinsa yana kallon ta, fuskarsa ya yatsune. A ransa yana mamakin wannan abar fa daga ina. Zara da ta saki baki still kanta a karkace sai kallonsa take yi, a ranta ta ce Aradi yana da kyau wannan. Ashe maganar tata a fili ta yi. Saifuddin da ke kallon ta cike da tsana ya ce, "Me haka? Ke wace ce? Mayya ce ke da zaki zo ki ƙura min ido?" Ya tsaki tare da kallon Umma ya ce, "Umma, wace ce wannan? Wata iri da ita haka ta zo ta zauna wa mutane kan dining kuma kin bar ta baki kore ta ba." Kallonsa kawai Umma ta bata ce mishi komai ba. Haushi duk ya cika shi yana kallon Zara, sai duk ya ji abincin ma ya fita a ran shi. Nan ya ture plate ɗin abincin gefe ya ɗauki ruwa a kwaf ya kai bakinsa. Sannan sai ga Abba ya ƙaraso. Shi da ya Yusra janye da hannun shi wanda kai tsaye nuna Zara ya ce da Saifuddin, "Ka sani wannan da kake gani ‘yar uwarka ce." Ba shiri Saifuddin ya furzar da ruwan da ya sa a bakin shi. Bai riga ya haɗiye ba kamar ya ga kashi. Fuskarsa a yamutse ya nuna Zara ya ce, "Haba Abba, wannan ce ‘yar uwata wacce ko ‘yar aikin gidan nan bata isa ta zama ba. Sai dai ko in mabaraciyar kan titi ce." Kul, cewar Abba wanda a fusace ya ce, "Kar in kuma jin wannan kalma ta fito a bakinka. Zara ‘yar uwarka ce ta jini ko kana so ko baka so." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.